Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
To fa, wasu sun binciko sun gane cewa fa akwai son rai na Baba Bola T a cire tallafin man fetur da aka yi a Najeriya, sannan akwai son rai na Baba Bola T a hana Dangote tace ɗanyen man fetur da aka yi a Najeriya gaba ɗaya. Allegedly. Na farko, idan ba ku manta ba, satin da ya gabata ka dinga faɗa da Alhaji Aliko Dangote akan a bashi ɗanyen mai dinga tacewa na Najeriya. A inda da ƙyar aka bashi cargo guda huɗu ne ko ya dinga tacewa, sauran kuma 10 za a dinga fitar da su ƙasar waje a tace sannan a dawo da su Najeriya. To wa yake tace ma a ƙasar waje ke kawo Najeriya bacin ya tace? Baba Bola T ake zargi da danginsa. Idan ba ku manta ba, satin da ya gabata nake ce muku an gano sunan ɗan uwan Baba Bola T a cikin masu oil terminal a Malta. Wanda kuma asali kalmar Malta ta fito daga bakin Alhaji Aliko Dangote ne sanda aka matsa shi ake cewa fa akwai mutanen NNPC da ke tace ɗanyen mai ta barauniyar hanya a Malta. Na farko, waɗannan su ne kaɗan daga cikin kamfanonin da suke tace ɗanyen man Najeriya idan an haƙo su. Kamar su gani, Oando ya fito sau biyu. To wannan kamfanin Oandan an ce na Baba Bola T ne allegedly. Sannan last year kamfanin Oando ya siya kamfanin Agip, wanda Agip ɗin nan kaɗai yana da matatan mai guda kimanin guda 17, sannan kuma ya siyar da kimanin 11 million barrels last year kawai. To tambayar da ɗan Bello, which is an inspiration, shine me yasa ake kai ɗanyen man wata ƙasa daban wacce ko rabin Lagos ba ta yi ba a tato shi sannan a da shi Najeriya? Kuma wannan Maltar da ake magana a kai ko rabin rabin Lagos ba ta yi ba. Babban ansan da masu wannan bincike suka bayar shine saboda Baba Bola T da shi da iyalansa ba su so a gane su ne masu waɗannan kamfanonuwa. Kuma kamar da gani, cinikin da aka yi a Malta ya yi multiplying so 43 a 2023 sanda Baba Bola T ya hau. Wanda idan ba ku manta ba, a wannan lokacin ne aka cire tallafin man fetur. Kun ga a shekarun yadda aka dinga ciniki 20, kun ga 2023 shine aka yi biliyon, duk nan miliyan miliyan karan kuɗi ne. Masu bincike suka kare bincikensu da cewa fa dalilin da yasa aka hana Dangote license da farko fa shine fa Baba Bola T da iyalan suna zargin da cewa fa Dangote zai kawo musu cikas a kasuwancinsu. Kuma idan ba ku manta ba, hakan ta faru satin da ya gabata, aka dinga cece kuce da Alhaji Aliko Dangote ana ta faman lasisi. Sai da aka kai ruwa tukunna aka ba wa Dangote cargo huɗu a cikin cargo 15 da ake producing a Najeriya. Sauran cargo 11 ina suka tafi? Asalin da wanda ya kara kawo wannan suka fara kawo labarin wani page ne mai suna Anonymous NG. Za ku iya ku duba ku ga details ɗin labaran. Sai dan Bello shi ma da ya inspire ya na muku wannan bidiyon. To ba abin tambaya a nan, shin me ra'ayinku dangane da wannan bincike da wannan mutane suka yi? Ma da comment section har samu dace.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.